Dan ɗaga min nan.
عليك رسول الله.
السلام عليك رسول الله.
ولدنا رسول الله في شهر ربيع الأول. السلام عليك رسول الله.
السلام عليك رسول الله.
قد جاء رسول الله، قد جاء رسول
صلى الله. بشرى لنا إخواننا بجاه رسول الله، بجاه رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zagayowar maulidin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mune wa manyan baƙi sannu da zuwa wannan guri. Ubangiji Allah yadda ya tara mu lafiya, Allah ya sa mu fara lafiya kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda ya zo gurin nan Ubangiji, duk wanda ya halarci gurin nan Allah ya biya masa bukatarsa. Mune wa ya sayyada barka da zuwa wannan guri. Mune wa manyan baƙi barka da zuwa wannan guri da fatan za a fara lafiya kuma a ƙare lafiya.
السلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan lokaci mai albarka na maulidin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda muka yi shi yau shine karo na 40 na ke jin daidai. Abin da muke fata illa nutsuwa da sauraro. Za a ga maulidin namu wani mun taƙaita shi, mun karanta shi a sauransu, saboda akwai mun wasu yi a makarantu, akwai babban taron mu da yake gaban mu, shine taron bikin cikar shekara 40 na makaranta, wanda da shi aka ce hada da maulidin za a yi. To muka ga mu yanke mu ɗan yi wannan gwargwado na munna, ba ma son wata ya fita gaskiya in maulidin annabi ba. Wanda ni a nawa ganin gaskiya kuskure ne kana da yadda za ka bari wata annabi ya wuce baka yi baka ci wani ke wata. Mu a karatun mu wani ke wata ba gaskiya. Ko yaushe kai mun annabi, amma watan da aka haife shi wata wannan annabi. Shi yasa aka mun takaita gaskiya. Yana da cin abin da yawa sai kan bace zuwa rake wata ko gayyata ba tun da ma ni ba na so a ƙetare watan da ya kamata mu yi shi. Shi yasa ko yaya ko dan ƙwarya ƙwarya mun haɗu mu yi shi. Muke fata kuma a yi haƙuri mu yi kuma jawabin abin da yake. Jawabin da za mu yi shi a nan wanda yake shi aka mun bai wa malamai dama an yi an motsa soyayya ta Annabi alaihi salatu wassalam. To za mu shiga cikin abin da za mu karanta, wanda abin da muka tanada daga cikin shi yana daga cikin sanin martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ɗaukaka addini suka gina shi har muka same shi. To wannan abubuwa shi ne abin da za mu shiga tare da baiwa ƴan uwa kafin a zo an yi saukar Alƙur'ani guda biyu. Ɗaya ta mu ta kankan kanmu da 'ya'yanmu, ɗaya ta ƙasar mu da al'ummar manzon Allah. Da haka na ce a fara zama tun takwas a yi min sauka nutsatsiya wacce ta shiga ciki tare da karanto abin da yake namu da yi wa Allah kuka. Shi sa aka haɗa a gunnan aka yi aka yi aka yi domin mu samu Allah ya gyara ƙasar mu. Ba wanda zai gyara mana ƙasa sai Allah, ba wanda zai taimake mu sai Allah. Sanin kowa ne wannan shekara ta zo wata irin bahaguwa, amma in Allah ya yarda za a zama da badaniya. Saboda duk wanda ya matsi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kusanci abin da Allah ya gaba ba zai dama ba. Da haka mu mun san ba za mu yi dama ba, kuma mun san wannan abu na ƙasa ibtila'i ne na Allah. Addu'a ita ce aka san mumin da shi, ba zagi ba. Duk mutumin da Allah ya ma baiwa da Alƙur'ani, ya ma baiwa da kalamin da za a saurara, zagi da wani wofantawa ba nashi ba ne. Da wanda yake mulki da wanda ake mulka a ƙarƙashin mulkin wasa, a ƙarƙashin Allah. Shi kuma shi ce idan bayina sun tambaye ni a kaina, bai za su alaka ibadi anni a kaina fa inni qarib, ku ce shi makusanci ne. Ubangiji mai kusa ne, yana amsa addu'ar, yana amsa addu'ar wanda ya roƙe shi. To don haka kullum roƙonku da nake gaya muku, kada i zamana cewa Allah da zafin zuciya, ku roƙi Allah kuna wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu ƙoƙarin cewa Allah zai amsa. Ta da hankali da firgicewa ba zai taɓa ba mu nasara a ƙasar nan ba. Abinda ba karanta a duniya lahira ta jike yake da alfarma isasshiya, aka ba shi alfarma isasshiya wanda alfarma shi ba ta karewa, shi ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, wanda yake daraja mai girma da nasaba da gaskiya. Ya yi haƙuri da rayuwa, ya yi haƙuri da ibtila iri-iri, har Allah ya kai masa nasarar da isa. Yau gashi ya ba mana addini. Suwa suka raka mana addini na har muke mora? Suwa ne da su ne sahabban Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka da maganar su za mu shiga, da su maganganun su za mu duba.
Da Allah ƙasa ƙasan nan suna surutu Asabe ƙasa ƙasan nan.
Ta ce a shi ma yake yana daga cikin menene mafi amfani abin da mutane ayyuhal muslimun, ya ku yan uwa musulmai, laqad ba'atha Allahu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi khairil qurun wa ikhtara lahu min al-ashabi akmal an-nas uqulan wa aqrabahum dinan wa aqdahum ilman wa ashja'ahum quluban jahadu fillah haqqa jihadi فأقام الله بهم الدين وأظهرهم على جميع العالمين. وما أحد من الأمة عرف قدر كتاب الله وحفظه وعمل بكل ما فيه وأعلم واعتصم به بمثل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Badawiya.
‘Yan uwana, dama na ce ƙadarin gidan ma'aikata sahabban Annabi alaihi salatu wasalam za mu karanta. Shine haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin mafificin, a cikin wato mafi alkhairin karnuka. Ƙarnin nan shine wato na zamaninsa. Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓa masa da sahabbansa mafi cikar mutane hankali, mafi tsayawar mutane addini, mafi yawan mutane ilimi, mafi mutane wato ashja'un quluba, masu ƙwazon zuciya, wanda su suka fi kowa, suka fi kowanne ɗan adam za ka ga misalin shi a rayuwarka, har wato jarumta ta zuciya. Sun yi yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, cikakken ƙoƙarinsu. Sun tsaya don Allah, don cika addinin Allah da bayyana addinin Allah a bisa dukkanin al'umma. Kai babu wanda daga cikin al'ummatai wanda ya fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin Alƙur'ani. Babu wanda ya fi kiyaye aiki da Alƙur'ani. Ya ce yau aiki da Alƙur'ani, ba wanda ya fi sahabban Annabi alaihi salatu wasallam. Ba wanda ya fi kuma aiki da abin da ya zo a cikin da kiyaye abin da Ubangiji ya doka da shi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka فمحاهم الله من الضلال والشرك والبدع ومساوي الأخلاق وألوان الباطل. Wayannan sahabbai na manzon Allah, Allah ya cika su a ce sun bi hanyar bokanci babu, wa shirk, su haɗa Allah da wani a sahabban Annabi ba su yi ba. Haka hanya ta bid'a wacce za a yi ta ba ta kan dokar Allah ba, alamar Allah ba, ba sa cin ba kuma wanda ya da take halayen nasu, su suka kiyaye abin da yake bai da abin da yake ba ne. Fakanu kama wasafahu Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu haythu qala: inna برسالة أصحابه خير قلوب العباد، فجعله وزراء نبيه. رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، وما رأوا سيئا فهو عند الله سيئا. Sahaban Annabi alaihi salatu wassalam ana waɗannan ɗabi'u da ake faɗa. Mahaɗarin sahabban Allah, mahaɗar sahabban Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah ya kare ki da lafiya.
Sahabban Annabi alaihi salatu wassalam a kowane yaushe suka zo suka ga junansu, in suka ɗayan su a cikin wani hali kuka suke sa. Idan suka ga ɗayan su yayi rama ko rigar su abu, haƙura suke tasu. Idan suka kalli waninsu suka fito tare da rashin abinci ne, ba sa iya ci da gare su. Ya ilahi, wace rayuwa muke ciki? Kullum kira muke muna cewa muna so mu koyi sabon Annabi. A wanzu a wannan lokacin ya kamata da ke mu'mina ce. A yanzu a wannan zamani ya kamata mu hau kan kadarin koyi da sahabban Annabi alaihi salatu wasallam. Ga halayensu. Allah da ido ba gani, ido ba da ciki suka kasance su ne ababen siffanta da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa yayin da yake cewa hakika Ubangiji ya yi duba cikin zuciyoyin bayi sai ya samu wani abu da gurin Allah. Amma zukatan mai zai tabbata cewa sai mun roƙo, sai mun tozarta kanmu, sai mun kai ƙarar Allah, me za mu waye gari da shi? Ba za mu samu riba. Sanda kike bayanin kanki, sana ke sa kiyayya a zuciyar wani. Ya shi da taimakon da ake so da baki biyo ta kan Allah ba, amma ke bi ta kan Allah baki sani ba zai iya kai miki. Sahaba annabi haka suka dinga kiyaye kansu a cikin wani hali. Saboda haka ba su ka taimaki addinin Allah. Famar al-muslimuna hasana, ba za su ga wani abu na abin so ga musulmi ba sai sun ɗauke shi sun sanya shi gun Allah shi wani mai kyau. In sun ga abin da aka rantsu wannan mutum na Allah ne, to su shi ne na Allah a gurinsu. Ba da bayani ba, suka su suna ilimantar da su. Kin ga wannan ta Allah ce, kin ga ta Allah ce, ba ruwan da ba su ƙarƙashin ta. Ba za su ga mutum musayyi'un ba, mummuna ne, ya bayyana abin sa aibi, to shi mummuna ne. Da aka ce ɓoye sako ma tsoron Allah ne. Kina wani abu na ki ɓoye, Allah ce ku ba na shi. Ni na san bawa na, amma sai ya turo, ya san ke ba ke amma kin ɓoye da jama'a ba su gani ba. Sai ke da shi Ubangiji. Sai ya turo mala'iku ce ku je ku ji mu me labarin wancan mutuwar ta. Sai a zo wajen zaman makokin ki, sai a ce ai ko wancan mai kirki ce, mai hali kaza ce. Sai ce ya Ubangiji ga littafin zan ce a ku je ku ɗauki abin da ta rubuto mu. Sai an zo ranar alƙiyama Allah zai wani tsayawa sai ya sa suka ce ku sa suna ku kare tsakanin ni da ita. So ta sitirta ai ke ce to yau wance ga ni ga ke, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Kin sitirta. Ya Ubangiji, a duniya ya kawo sitirta ni ko? Sai to me kike zaton hukunci ki a gaban taron halitta nan na kare ki? Ina miki wannan tambaya. Ya Ubangiji, me yake zato a gurin ya tambaya, me yake to kuma yau? Ubangiji ya ce rahama. Saboda me? Na sitirta ni a duniya. Yanzu ma aka yi bincike na sitirta na tabbata sirra na kai. Aljanna, tabbata aljanna. To ku sani duk mutum da yana ɓoye sako zai tuba. Ba wa ka ƙirƙire shi. Idan ƙaddarar sako ta kama, lalle ta kama ki, kina jin kunyar mutane, kina jin tsoro, to Allah ya ce yana sa ran za ki kuɓuta. Sai dai littafin ba taɓa zana masa mummunan abu ba, ya fi wanda ba zana ba, ya fi wanda aka zana, ko ba haka ba? Idan kika yi zunubi ɗaya, wani baki manzo Allah ce da sai ce zuciya wata rana zuciya tana dafiya ta tsatsa kamar da ƙarfe ya haɗu ruwa. Sai ce ya Rasulullahi, kamar yaya kenan a wanke zuciya ko a goge wannan zuciya? Sai ce ta hanyar karatun Alƙur'ani da mutuwa akai akai. Duk mutumin da yake tuna mutuwa akai akai, to ana sha maka Allahu ana sa mai ran cewa zai tuba daga abin da yake. Me yasa ko ajiya ake son mata akai? Me yasa uwa matausaya ce, mai tausayi ce? Haka zalika ko a shari'a ce ake son mace tana kai tana tausayi, tana kallo me zai ce.
Ba a yanke shari'a da shi. Likita ba zai taɓa patient ya ji haushinsa ba. Haka malami ba zai ba ɗalibi ilimi da wani abu a zuciyarsa ba. Sai ya wanke zuciyarsa na Allah zai karɓa aikinsa. Shi sa har kullum musamman malaman da za ku hulɗa da su. Kafin ka nemi ilimi gurin malami sai ka yi zauna, sai ka yi hangen shi wata biyu da shi. Gobe ɗabi'arsa, mai ike wurin ibadarsa, ya ike mu'amala ta da shi. Ba ka yi ba sai ka mu'amala uku da shi. Aka ce akwai tafiya, akwai mu'amala kuɗi, ta uku ce ta kwanta maka misali. Wa'ina mu'amala su biyun nan, ka yi mu'amala da mutum, tafiya ko tafiya na hali yake bayyana. In kun yi amana kuɗi shi hali yake bayyana. Da haka mu zaman Allah ne da ake tabbata wuce haka. Saboda haka su wannan sai ɗauka. Laqad أثنى الله عز وجل الحكيم على أصحاب الكرام وأشاد بمكانتهم ومنزلتهم بين الأنام في كتابه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. فقال عز وجل: حقيقة Ubangiji, أثنى الله عز وجل الحكيم. Ubangiji gwani mai hikima ya yi yabo a bisa sahabban annabi alkiram masu girma, wa ashada bi makanatihim, kuma isanya musu da wato makanin da mazauninsu a tsakanin wato a cikin littafin. Sai ya ce musu ne littafin nan wanda ɓarna ba ta zai mishi daga gabansa ko daga bayansa. Sai ya ce da mai iya bai su, ya ce Muhammadu Rasulullah. Ya ce annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah da kansa ya ce Muhammadu, ya ce Rasulullah. Sai ya ce mai aka ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi masu tsanani ne akan kafirai. Duk wanda ya ce yana son manzon Allah, to ya so littafin Allah, ya so maganarsa, to kamar ɗalibi yake. To menene tsakaninsa da wanda ya ƙi Allah? Ashidda. Shi a ce a samu annabi ashidda alal kuffar, in za su je su 10, tara ne su mutu, na 10 ne sai ya ƙarasa, wallahi baya tsoro. An taɓa kawo sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa. Wata ɗaya ruwa ta kawo ɗaya, kawo ɗaya, ta sha ɗan uwa. Da ya ɗaga sai ce kai a ba wani ya buƙata ta je ki. Aka ce aka ce aka yi wani ya buƙata ta. An ce sun kai su 10 ko 25 ne. Aka dinga tafiya ta kafin a je da ƙarshen ya mutu. To da kishirwa aka da na farkon ya mutu. Duk sai su mutu sha wannan ruwan. Shi da aka ce zan shayarwa farko a cikin aljanna. Yanzu ya muke yi? Abin kunya sai ka ba da rabo, ƙoƙari kake kai mai rabo ka ɗauke mai nauyi. Ko kullum gashi mun kasa lura da al'amari. Ina ma, ina ma ma shugabancin al'umma ya sani cewa nauyin da ke kansu da za a tsaye da haƙƙin Allah, haƙƙin mutane, wallahi ba za su taɓe ba. Duk mutumin da Allah ba shugabancin al'umma, ya tsaye da Allah, wallahi Allah ne jagoran shi. Ba zai wulaƙanta ba, ba zai wulaƙanta ba, ba zai tozarta ba, sunansa kuma zai wanzu. Yanzu an karanta kuɗin da ake samu na zamani ko na mulkin nan kamar kankara ce a cikin rana ko a inuwa ake cewa narke wasu kuma hisabun bai nan a ya Allah. Saboda haka sai ce da su, ce ruhama ubainahum, shine wacce na faɗa baya, ruhama ubainahum, suna tausaya tsakanin. Ina so ku dinga duban mana ƴan uwa, idan ku kalle cikin ku lalle ta yi laushi, tana ciniki ta daina, ku yi ƙoƙari idan wancan ta kawo ₦100, wanda ta kawo 100, wanda ta kawo 200, wallahi ku haɗa a ɓoye ku kewaya wancan muka ta kaya banza babu, ko mun ga arzikin ta yi rauni, sai ku haɗa sai ku tashi ɗaya, kai kake ce ma gashi kawai kai ku ce ku ma nuna kamar ta Ni ce da wasu kwanaki wasu bayan Allah a ina ganin fuskar wasu ba zan kuma faɗi sunansu ba, sun yi wa haka ɗaya daga cikin 'yan makaranta a da hadisi. Ta shiga hali na ƙaƙa da har ba ta zuwa. Aka ce har rashin lafiya ne, suna zuwa ga da cikin ta yi rauni, ta rame, a ɗayan ma ta ya rame. Suka haɗa wani abu mai kauri suka ni kaɗai suka nema a ciki. Su 12 ba su a sani. Suka je suka kai mata wani lokaci ya ce ta ba ɗagowa. ‘Yan uwa, idan ana haka ya za a ce za a sirri. Kar ki ce wai a'a za ta wada kar ta kalla wata kyalli wata kyalli wata sutura ce cikin ba komai. Wani ɗan idan ku haɗa ko ba komai ba ne. In ya shiga hannun da zai zama mai nauyi ita kuma gobe ta kuma taimakon wani. Wallahi ku jarraba wani ba za mu taɓe ba. Ku rufe labule, ku rufe kyaure tsakanin ku taimaki junan ku. Kar ku ce wasu gwamnati, ba batun gwamnati yanzu. Ba batun wani ɗan wata da kuɗi, babu wannan a yanzu. Dan wanda yake da kuɗi ya kashe mara shi. Domin ga wanda yake da ƙarfi, ƙarfin ya fi ƙarfin abin da ke na mahallin, amma ɗaya daga ɗan uwansa kun da yake ciki ya kife ban masa yake ce ba zai iya wa ba masa ba. To me zai ci? To wannan ta zama haka da takalmi wani ƙashi ke ɗauka ya ba shi. Saboda haka ruha ma ubainau ya ce za ka gan su ruk'a sujada, masu yawan ruku da sujada ne. Kun san amfani yawan ruku? Kusanta kai ke da Allah. Sujada kuma karɓuwar ibada ka ce. Domin da kin ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, la taqul salata, ba za ki faɗi uku ba face Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me yake so bai bata faɗi ba. Mu ne ba mu san Allah ba. Inna Allah gani wa antumul fuqara. Mu ne mabukata. Shi kullun abin da Allah ya tara ya fi ƙarfin duniya, kuma har yau har duniya ta kare bai fi tsokanin allura man karɓa ba. Bai fi tsokanin allura ba. Sai da ake faɗin aljanna ni'imomin ta, wallahi wallahi cikin biliyan ba faɗa mana ɗaya ba. Sai mun shiga za mu gani. Abu ɗaya aka kwatanta mana ce ganin Ubangiji ya fi aljanna daɗi. Za a je a zauna haka, ita shi in ya fito, ita shi sai an dabara an ba hikima sannan za a wuni a gurin. Kamar fa yau ne, yau ce mutu wallahi haka haka. A yi haƙuri, a riƙe kamar salawat, a riƙe zumunci. Ina maimaita abin zumunci shi ne ba a ganin sa zumunci. Ki da neman yarda Allah. Da haƙuri da gidan aure. A wannan tsakanin za ki so ki shi jarraba ki. Inda maza suka shiga halin kakani kai, ki taimaka, ki taimaka ta hanyar dabaru. Kar ki zauna ba ki sana'a. Ita ke cewa, ice yabta da fadlan min Allah wa ridwana, su falalan Allah suka da yardarsa kawai. Ice na yadda ku je ku hutu mun yadda, ku je ku ba ku je ku mun yadda. Shi yasa a da talauci ne bai bai mu ba, sai da muka zama mun saki hanyar sana'a tamu da muke ta kanmu ta dogaro da kanmu. Gonakin mu zama gida na ƙarya, mun gine su kuma mu nemi wasu su ba. Kusan a cikin ƙwaryar kan nan mun taso mun tarar gidaje ɗaya ne ba su da gunda ake musu noma a cikin garin nan. Duk ƙofar da sai gashi duk gonaki ne. Nan da mangwarori gonaki ne. Haka ne ya kusa da mu wanda muka iya sani muka fita muka sani. Dai da ka fita nan gonaki ne, nan da goron dutse nan baya ba duk gonaki ne. Za a kawo abinci a ajiye, sani iyayen da ba ƙarya su sha ba, ba wani ma ilimin su da kamar mu ne da ake yanzu ba, kaɗan da ilimin nasu, amma tsoron Allah, tsoron Allah a zuciyarsu. A sani na a garin nan akwai ɗan wata ɗariƙa baya tsuntuwa, ba sa ɗaukar wani ɗariƙa, ba zan kama suna ba, ba sa tsuntuwa. Dan zaci a ɗauki a ce ai ɗan ɗariƙa kaza ne, ai ba sa tsuntuwa saboda tsoron Allah da aka gaya masa shi. To yanzu a haramci da ko a guje ake binta a guje, ba masani ba jahili. Ice sai ma fi wujuhihim min athari sujud, ana ganin alamun su a goshin su, ba gurgura goshi a ƙasa ba kullum. Fuska nan wara haskenta da ta ganka alamar wanda yake a musulma ba ya daurewa mumini fuska ya ko da ba ta daure yake yi dan bishashi ya saka fuska waɗannan ladan sadaka ne ko ƴan ta wuya yayi wani ke saka ma fuska ka zo so shi, ka zo so shi, ko bai baka ba ya saka maka fuska zuciyarka take, ko bai baka ba ya saka maka fuska za ka ji zuciyarka ta yi daɗi. Saboda haka suka zama da wannan cece ne a cewa Za ka gansu suna ne wato suna min asar zalika wa fi tawrat, wanda shi ne misalin sa a cikin at-taura wal wato da kuma injila. Ice misalin su kazan aka shaɗawu azar, kai ka ce misalin su wani wannan ne tsiro da aka fitar da shi fasta gaba da fastawa, sai in kauri yayi kauri da zai ala suki a bisa kan yawansa yu'jibu zurra. Ma'ana manomin ya shuka me yake yi? In ya ga an tsira har waƙa yake a gona. A wata waƙa yake muna firamare ko kuma ta wacce wai dogo ya ga me ya ta wai da ni dan waƙa da dan ta ta zamani ake nan ko malama ta yi hakan nan aka yi a ce dogo ya ga wani ne sai ya ga ya ga ko ya ga ne iyawa ana waƙa ana nuna duk ana nuna a cikin wannan ko karatun mu na makaranta da ake na allo gashi a ce da boko ne ko ya ɗabi'un mu ake mana, tarbiyyar mu ake mana, tausayi. In ka kalli Ali da Fatima shi ne ka kalla wani tsari ne ka tatsuniyoyin ma tarbiyya ta ba tausayi. Tatsuniyoyin mu ake yi a satirin tausayi suke koyawa ya bora da yan mowa da kaza da kaza da wane ne ana yin ƙarya ba ta tauna mai kamar gizo ya ƙarya duka ba ka ci auna wai mace mai haƙuri Allah ta mace ki haƙuri sun kofi ne fa da dabaru na mutanta ba ilimi ba ko cusa wannan tsoron Allah ya ce an nuna mana mace ta hana da cin haram. Duk mai karanta labarin gizo da koki da ga cewa haka aka yi duniya kullum ta mai haƙuri sai ta shan wahala. To haka da matan da su kullum kunyar su rufe kansu a tsakanin gidan mazajen su. Ko a ce wata an ƙwace kaya faɗa ruwa ta fito na zaki sai kin ce kai wane kai wane kai ta faɗi sunan ya faɗa. Duk ina na can mace kar ta faɗi sunan mijinta. Wasu al'adu da ake mana amma ba abu ne masu muhimmanci. Sai ba za ta faɗa ba. Ta yi faɗa ruwa da cire sai ba sai ce mata kayan sai ta fito. Ana ganin kamar za amma sai ya sa mana ba mu faɗa sunan mazajen mu. Muna jin kunyar su. Kuma ga ta alhaya kullu kunya take da ta alkhairi ce. Ko yau yake jin kunyar mijinki wallahi sai ya tausaya miki. Ko yau yake da mijinki abin da yake ba mai ƙoƙari ba ki daina duk arziki wallahi sai ina kankara domin mu kashe mazajen. In ya kawo kin daina wai ga gani to me ai ni na so ne fi naka ya so a tafa ba kin ci a so babban gida ba ai na so babban ta gobe zai kuma kawo kuma kin lalata shi gaba ɗaya. To wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji yayi alƙawari ga waɗannan suka ba da gaskiya suka koma ga Allah suka yi aiki nagari, an ce a gare su akwai gafara da wanda yake mai girma. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan aya mai girma, isharatu min Allah bi ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi tawrat wal injil wal Qur'an. Allah ya nuna mana irin yadda suke sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin at-Taura da Injila da Al-Qur'ani kansa. Yayi bayani li sidqi imanihim, saboda imanin su na gaskiya, wa ikhlasihim, da tsarkin niyyarsu, wa yasabuhum li nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, da irin taimakon su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu a in kai ta kamar talauci kake kuka, an samu ashabu saffa wa'anda su ne ya zo masallaci ba su da kuɗin jari, ba su da za su yi noma, ba su dan kasu roƙi kowa ya suka tare a masallaci gurin ibada. Idan mutum da kuma mace a kira suka ibada ba ce zo wani ga abincin a zuwa yake da rataye cikin ƙofa dan da da shi a rataye a gurin dan wani abu ne sai a zo a rataye nan ake kawo kamar sadaka kenan. To idan yunwa ta suka ibada suka je ƙofa duba wannan suka gani sai su ɗauka su shiga ciki su ci su gode wa Allah. Idan suka duba babu su ba su gode al'amarin Allah ba sa fitowa. La yas'alun nas ilhafa, ba sa roƙon mutane komai, ba sa. Saboda haka Allah sai ya yi haka. Wa qala subhanahu wa ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Wayannan da Allah yake faɗa su wayannan sahabbai da Allah ya sifata sun ce su ne wasabiquna al-awwal, su ne wayanda ba da imani na farko.
Daga muhajirina wal ansar. Su waye muhajirina? Wai suka tawo daga ina? Makka. Su waye al ansar? Mutanen Madina suka tare su. Wa awu wa nasaru ko sun tare su, sun dawo su cikin su, kuma sun taimake su. To da wanda kuma suka bibiye su bi ihsani, kamar wanda za su kyakkyauta aikin su. Allah ya yarda da su kuma ya su ma sai yarda da Allah. Da haka wani zai da su da Allah ya zai musu kuma Allah ya musu alƙawari. Mai Allah ya musu alƙawari? Jannat, aljannatai. An ce an ba aljanna, wallahi wallahi aka ce da za a ɗauko ɗaya daga cikin abin da aka sa tsinke ya za a cikin aljanna farko, aljannatul ma'awa ko wata daga cikin aka ɗauko, da za a ɗauko wancan duniya sai mun ji mu taɓa jin daɗi da sake da bayan wannan ba. Da kwanciyar hankali, ɗaukewar damuwa. Ita aljanna ɗauke damuwa take. Da kuma duk abin da aljanna ce shi Allah yake ba shi. Ice a me za mu samu aljanna? Ce a nema a duniya ta hanyar haƙuri da abin da Allah ya ɗora mana. Saboda haka ce aljanna tana koya da kan hali fiya abada, suna madawama har ne har abada a cikin sai zalika fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, Allah ya bani aljanna. Haza shi kuma wannan shine ba'arin da Allah ya bawa, wato nasi na girma daga bayinsa da bayani da Allah ya kan ne aka ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne aka ce ne al-muhajir wal ansar da kuma waɗanda suka bi su da kyautata aiki. Sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ake son wannan a yi taimako gwargwadon abin da za ka iya. Kun gane ko? Sai aka ce me? Aka ce su ne da waɗanda suka yi me? Suka taimaka, suka ɗauke su, suka taimaki abin da Allah suka ba da suka taimaka musu. To waɗanda su ne la yajiduna fi sudurihim haja, ba sa zuciyarsu ba sa sa wata buƙata, wai suna so sai su ɗauka su ba, sai su ne su ɗauka su ba su. A wannan lokacin da kina son abincin nan, na faɗa abincin ki na 'ya'yan ku biyar, suna guda ɗaya ki bayar, wallahi huɗu ne sai ya ishe ku. Annabi ne faɗa mana abincin mutum ya san mutum ya ce ka da kai zuwa takwas. An gane to, amma sai a ci ina ba za a daɗe mama sabon ana kukan yunwa yunwa, haka ake mana. Wannan da safe za mu ɗumama, to in ba ta a'a wannan a'a. Manzon Allah har ya bar duniya bai aji abinci da lokacin shekara ƙarshe shine ba abincin shekara ɗaya a gidansa. Lokacin musulunci ya cika da ni'imomi. Suna mai da buƙatar kan ɗan uwansu ne da buƙatar su. Kuma ɗan uwa ba na jini ba, na musulunci, na musulunci ake faɗa, ɗan uwa na musulunci. Saboda haka a lokacin da suke haka su ma Allah sai ya yabe su. Walau kana bihim khasasa, ko da su suna da buƙatar kansu. Shi ne Allah ce wani yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya fi ƙarfin rowan zuciyarsa, to wannan su ne masu rabo wurin Allah. Wanda ya fi ƙarfin wannan su ne ba masu rabo a wurin Allah. Yace da kuma waɗanne wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Da wayanda suke zuwa suke ce ya Ubangiji, suke roƙon Allah, ya Ubangiji ka gafarta mana da wayanda suka ƴan uwanmu suka riga mu shiga addini, ƴan uwanmu suka gabata kenan, Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ai Ubangiji, kada ka sa mana gilli a cikin zuciyarmu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji, kai ne mai jin kai mai rahama. A taƙaice ɗabi'un sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan zamanin suka kamata mu ɗauka. ‘Yar uwata, yi haƙuri, wallahi wallahi mafita na nan. In ba buƙatar duniya ba akwai alƙiyama. Ko yau Allah ya ki daga cikin matsala ko, amma yanzu muna kan matsala fa, to ki gyara ba, ki sa Allah a ranki ba, ki haƙuri ba, me za mu samu riba? Fatan waɗannan nake gani dai ya ishe ku dan karatun maulidi da za mu taɓa, kuma muna fatan Allah ya yi makaranta da ɗalibai albarka, ya jarida da likitocin mu da albarka, yawa gwamnati da take kwana da gaskiya a wani ƙasar albarka. Allah ya gyara mana Najeriya, Allah ya ɗauka mana ƙasar mu, Allah ya hana mu fita daga ƙasar mu, Allah ya cika ta da arziki da wadata, Allah ya taimaki matayen da suke taimaka mazajen, Allah ya taimaki mata suke riko da marayu. Muna Wanda suke taimakawa, wanda suke dukkan wasu abubuwa, iya da za mu takaita sai a ɗora abin da za a yi na maulidi. Allah ya amsa mana. Albarkacin da kyau duk wannan ibada da muka ɗauka da ba Allah ya kula. Hali da ake ciki a yi haƙuri, mun yi saukar Alƙur'ani, za mu yi addu'a ƙarshe. Allah ya Allah zai biya wa kowa bukatarsa. Wallahi ba ma fita ya za Allah zai biya mana. Za mu karanta karatun haihuwa akan ruwaye da muke yi, mun riga mun yarda, mun yi tawassuli. Duk wani abu da muka cikin maulidi Allah zai amsa mana. Ba wani muka sa Allah za mu sha da niyyar ciwo, da niyyar yaye talauci, da niyyar yaye matsala. Allah ya amsa mana. Da haka ya zo za mu karanta karatun haihuwa, za a ba mu ɗan fita zuwa ɗan abin da a nan mu yi addu'a kai muna neman Allah ya karɓa mana. Ubangiji ya cika mana da imani.
Allah ya faranta.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya faranta. Allah ya kare ki da lafiya. Allah ya ƙara mu fi da lafiya.
عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتوم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الإجاب لا أزم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور العيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتب النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو البعث والمختار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب الميراث.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جماعة بين الأهولة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من قطب الوجود والروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والد وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والكلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المعشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد.
سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد
المدد سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة.
الشفاعة سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة.
الشفاعة سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية.
الكفاية سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية.
الكفاية سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية.
الولاية سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية.
الولاية سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة.
النصرة سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة.
النصرة سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك
وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wallahi ni To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Ba abin da za mu ce, muna godiya ga Allah subhanahu wataala ya nuna mana yin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama kuma kammala shi a cikin makaranta. Ba abin da za mu ce sai muna gode Allah, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da kafin fara dama an sauka alƙur'ani biyu, kashi ɗaya na kanmu, na kai kanmu da 'ya'yanmu, kashi ɗaya kuma na ƙasar mu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi addu'a sosai sannan aka ɗora maulidi akai, duba da yanayi da hali da mutane suke ciki. Muna nema mai tawassuli da wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ɗauke abin da yake damun mutane a wannan ƙasa tamu, kuma ya kawo mana nutsuwa, ya daidaita mana ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali. Da maulidi da babban kwanciyar hankali shine al'umma su samu abin da za su ci, samu kwanciyar hankali, yaran matasa su daina fita ƙasashen wasu ƙasashe makota da mana kallon wulakanci da kaskanci, ana rena mana ƙasar mu saboda ba su da aikin yi. Yaro ya gama karatu ba shi da aikin yi, ba shi da sana'a, a ƙarshe sai ya je ya taɓa mutane kuma a je a garke shi a kulle shi mun bai samu tarbiyya ba. Da haka muke ta roƙo Allah, Allah ya gyara mana musifu, ya zama na cewa inda Allah ya hore wa su duba su kula da wanda suka san ba shi da shi, wanda Allah ba su jagorancin jama'a su ji tsoron Allah, suna cewa akwai fa tambaya kan mulkin da Allah ya ba su, ba an ba su ba ne haka nan kawai dan su je su sharholiya ko su ji daɗi, a'a, Allah zai tambaye su akan cewa wani abin da ya ba su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Wannan shi da abin da ne zan ce akan wannan magana ta akan wannan ƙasa tamu da kuma maulidi da muka yi, muka sha farin ciki, muka sha kasidu da murna a cikin sa.
To wane jan hankali zaki ga mata musamman a wannan lokaci da ake ciki wajen ganin sun yi haƙuri da halin da ake ciki? Saboda akwai matan da ba sa iya haƙuri suke nema ma su kashe aurensu.
Ni na ganin kashe aure gun mace wannan hali ake ce ba solution ba ne, saboda kashe auren ba wani abu ba ne cewa illa ƙara mahaifanta wata matsala, sai dai kuma su ma mazajen za mu musu addu'a sawa muna ci da iyali, kuma su zama cewar in babu su faɗi lafazi mai daɗi da su kwato da ya mace hankali. Ya mace ta samu lafazi mai kyau za ta iya kowane irin aiki da taimaka mijinta, kuma shi zama mai tausayi a kanta, domin akwai waɗansu da ba su tausaya matan, ga babu ga bakar magana, kin ga ba za a ji daɗi ba. Ke kuma kika matsa masa ba shi da shi, sata zai baki, ba wani ku rufa kai asiri, wani ibtila'i ne Allah ya jarabe mu da shi, ba kuma mai yaye mana wannan musibar sai fa Allah. Da haka mu ga Allah muke koma kuma gare shi muke, la malja ila Allah, ba wata mafita sai zuwa ga Allah. An aka yi haƙuri za a fita daga wannan insha Allahu rabbi. Allah zai yaye mana dukkan wata musiba, muna fata.
To kira ga shuwagabanni su ma?
To shugabanni dai kullum ana gaya musu, ba za mu fasa maimaita musu ba. Duk wanda Allah ya baka shugabanci, wani abu ne Allah ya baka ya gwada ka fita wannan, wato fita tan aka baka, fita tan an baka mabuɗai guda biyu, au ka buɗe rahama ko ka buɗe kanka bala'i. Idan ka tausaya mutane, ka yi mulkin ka da adalci, ka buɗe ƙofar kanka rahama har zuwa ga Allah. In ka cuce su, ko ka ba za su ba su da dama su kula a yanzu, ka buɗe kanka bala'i, domin addu'ar mazlumun mustajabu la ba'da ne, wanda aka zalunta addu'a sa ba karɓa ce gurin Allah. Daga shugabanni ku zama masu tsoron Allah da gaskiya, kamar inda talaka suke haƙuri, to kuma ku zama kuma kuna haƙuri da sai kun danne su. Ku yi ƙoƙari ku taimaka, ko nan ma kai abin kunya ma mu ne samun sa. Kullun ƙasashen kusa da mu zagin mu suke ta ƙasashen mu iya ba mu da shugabanni nagartattu. Dan ku yi kishi, ku kwato ƙasar mu. Zuwa sai ga san ƴaƴan mu sai da su aiki a wasu ƙasashen na maƙotan wanda talakawa ne ma har yanzu ma Najeriya ta fi su, a cinye musu kuɗin. Akwai musu wulakanci, wani ma ya rasa ransa. Da kun taimaka musu abubuwa ci gaba ba sa baka ba. Haka duk ƙoƙarin da ku yi ku idar da shi. A lokacin zaɓe kun cika maganganu da to ku tabbata kun yi shi. Kuma gaskiyar magana mun ɗauki wannan jaraba ce Allah ya kawo mana, to amma kuma ku yi ƙoƙarin da ku taimaka a fita daga ciki. Mu ba ma manta da kaza la hukuncin Allah, duk abin da Allah ya hukunta mun san akwai abin da yake nufi da shi, amma muna so wanda Allah ya ba shi gwadawa kashi kuma ya zai kare kansa gurin Allah, domin ya ce ya ba ku kiwo zai tambaye ku. Da haka ina ba su shawara Duk wani wanda san ba zai iya mulki ba, da Allah kada ya kuma fitowa ya karɓa. In ka saba ka iya baka ce kai kasa ta karɓi ka karɓa. Gaba wanda ya san kan kasa zai iya riƙe ya taimaka al'umma, ko kuma san kan gari, ko san kan ɓangaren local government din su yayi. Wannan shine shawara nake ba, dan wallahi wallahi al'ummar suke mutuwa a wannan zaman cikin tsananin ƙarancin abu suna da yawa, kuma amma na da ake zuwa mutane su miƙe su nemi na kansu, Allah zai taimake su.
Na'am, to muna godiya.
Na gode da kyau.